Na ga wannan korafi da suka kai wanda sakataren gwamnati ya karɓa. To ai ka san ɗan adam yana da yanci, ba za ka hana shi ya yi korafi kan wani abu wanda bai fahimta ba, yana da wannan damar. Lallai sun ta kiraye-kiraye cewa a zo a yi zaman muƙabala da sauransu. To ai yanzu duniya kowa ne alƙalin kansa, zamani ne duniya a tafin hannu take. Muna faɗa abin da suka fahimta a addinance, su ma suna faɗa, kuma ba ma neman kowa da rikici, abin da muka fahimta muke faɗi. So sannan su ma kuma suna faɗin abin da suka fahimta. Kuma akwai wasu masu aƙidun bayan su waɗanda su ma ba su yarda da abin da su 'yan wannan ƙungiyar suke faɗa ba. To amma kuma su ba su ce a zo a hana su su yi nasu ba. Sannan
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga kai tsaye cikin wannan topic da ya tara mu, shine sanarwar da muka yi cewa bisa ga dukkan alamu gwamnati tana buƙatar, ko Masussuka yana buƙatar gwamnati ta taimaka masa don ya yi aiki da wasu ayoyi cikin Alƙur'ani. Kuma alamu sun bayyana cewa idan ba gwamnatin ce ta taimaka masa ba, to gaskiya ba shi da shirin aiki da waɗannan ayoyi waɗanda ga sunan cikin littafin Allah, shi kuma yana tutiyar cewa yana aiki da littafin Allah. Bayan kuma cikin dukkanin ƙungiyoyin da suke jingina kansu zuwa ga addinin musulunci, babu wata ƙungiya da ta yi tawaye ga littafin Allah irin ƙungiyar Tatsine ko masu aƙidar Tatsine, masu aƙidar Ƙur'ani zalla. Babu waɗanda suka yi Ƙur'ani tawaye irin waɗannan mutane, kama yadda bayanai na ilimi da hujjoji suke tabbatar da haka. Yanzu an zo gaɓar da al'ummar musulmi na Najeriya da yammacin Afirka da duk inda ake yin Hausa a ko'ina a duniya, an zo gaɓar da al'umma baki ɗayansu suna buƙatar a yi zama na zube ban ƙwarya, a yi zaman kawo hujja da dalili da shi Masussuka, a kawo shi, a ajiye shi, a nemi hujja daga bakinsa, a kuma ba shi hujja akan abin da yake faɗa, a rusa wannan aƙida tasa da wannan addini nasa ta fuskar hujja da dalili, a nemi shi ma ya kare addininsa ta fuskar hujja da dalili. Al'ummar duniya gaba ɗaya suna buƙatar wannan. Ko ina da ina ka leƙa, jama'a suna nuna kwaɗayin a samu wannan zama ya tabbata. Jama'a suna nuna cewa suna so su ga wannan zama ya tabbata. Kuma yin zama da niyyar kara hujja da hujja, yin zama da nufin zube ban ƙwarya ta hanyar kawo dalili, ni ma in kawo dalili, wannan abu ne da ayoyin Alƙur'ani suka tabbatar da shi. To amma gashi yau Masussuka ya kasa amsa wannan tayi da Ƙur'ani ya zo da shi, abinda Ƙur'ani ya tabbatar, gashi Masussuka ya kasa amsawa sai gwamnati ta taya shi. Kuma gwamnatin za ta taya shi, ya fito yana ta ƙarya, yana canja magana, yana nuna cewa wai za a hana shi addininsa. Ai addininka ba sunan addininka Ƙur'ani zalla ba. A cikin Ƙur'ani zalla Allah ta'ala ya ce, ƙala aji'tana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa falana'tiyannaka bisihrin mithli Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Qala maw'idukum yawmuz zina wa an yuhshara an-nasu duha. Fatawalla fir'aunu fajama'a kaidahu thumma ata. Qala lahum Musa waylakum la taftaru 'ala Allahi kadhiban fayushitakum bi'adhab wa qad khaba man iftara. Ba wannan ba ayoyin Qur'ani ba ne masussuka? Ayoyin Qur'ani ne da Allah subhanahu wata'ala yake nuna mana cewa duk lokacin da aka ja daga tsakanin ƙarya da gaskiya, to ya kamata a ba su wuri kuma a ba su lokaci, a ba wa ƙarya da gaskiya dama cewa su zo su kara. Qala aji'tana litukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa? Fir'auna yana tuhumar Annabi Musa cewa ba gaskiya ya zo da ita ba, sihiri ne. Yace kuma fala na'tiyannaka bi sihrin mithli. Sai Fir'auna ya nema ya ce faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Nan take Annabi Musa ya amsa, qala maw'idukum yawmuz zina. Annabi Musa ya ce na ji na gani na amsa, a zo ayi wannan zama akan idon duniya, kowa ya gani kowa ya halatta, a gayyato al'umma, za a kara tsakanin ƙarya da gaskiya, za a gano wacce ce ƙaryar wacce ce gaskiyar. Wannan ba ƙur'ani ba ne masussuka? Wannan ba ƙur'ani ba ne? Allah ta'ala ya ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Haka Yahudawa ma aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙalubalance su, ya ce in sun isa su je su kawo attaura, a zo a buɗe a karanta don a gano gaskiyar abin da ake tattaunawa a kai. Da haka ƙur'ani ne ya zo da cewa a ƙalubalanci mutum ya kawo hujja. Masussuka kamata ya a ce kai da kanka kafin ma a tambaye ka, kai za ka kawo mutane tayin cewa a zo a zauna mana a ƙalubalanci juna da hujja da dalili. Sai gashi ana binka ana taro ka kana gudu. To amma yanzu gwamnati za ta taimaka maka, ta taimaka maka, ta taya ka, ta sa ka kai aiki da ayoyin Alƙur'ani, ta sa ka kai aiki da qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Gwamnati za ta taya ka masussuka ka yi aiki da qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Gwamnati za ta taya masussuka yayi aiki da faɗin Allah subhanahu wata'ala qala maw'idukum yawmuz zina wa ayyuhshara an-nasu duha. Gwamnati za ta taya ka idan ka kasa aiki da waɗannan ayoyi, to muna sa rai gwamnati wacce abin ya shafa za ta taya ka dan kai aiki da waɗannan ayoyi. Maimakon kai ka fara aiki da su, ka ƙalubalanci duk wanda bai yarda da wannan addini naka ba, ka ce masa to a zo a yi zube ban ƙwarya, sai ya zamana waɗanda suke saɓaninka su suke ƙalubalantar ka, kuma tare da haka ka kasa amsawa. Kuma yanzu gwamnati tana ƙoƙarin sa hannu don ta taimaka maka ka yi aiki da ayoyin, kana sharrance-sharrance kana gocewa. Jama'a bari ku ji abin da yake cewa, ku ji yadda yake canja wato zubin zancen.
Jihar suna tsallake su je su yi ƙara, ba inda ba su je suka yi ƙara ba, iri iri, ba wai a jihar nan ba, har jihar suna tsallake su je su yi ƙara wani wuri. Billahi lazi, duk abin da kuke tsammanin sun yi, wallahi akwai ƙararraki firjit da shi Alaramma wallahi bai san da su ba. Alaramma kan shi bai san da su ba. Za a yi wani abin ya taso, su abin da suke so wai su su samu yanci, amma wani kuma ba zai samu yanci ba. Ni wannan abin shi ke bani mamaki.
A'a, yanzu sa ka ka amsa ƙalubalen zama da zai ƙunshi kawo hujjarka mu kawo tamu, mu kara hujjarka da tamu, don al'umma su ga sakamakon zama.
Ƙarya ta bayyana, gaskiya ta bayyana. Yanzu wannan shine kai an hana ka addini? Ai wannan ba hana ka addini muka yi, Masussuka.
Abin da nake
Kiranka muka yi kai aiki da abin da kake wa mutane ƙaryar cewa addininka ne. Kana ƙaryar cewa kana bin Alƙur'ani, to sai muke so mu sa ka kai aiki da wasu ko wani sashi na ayoyin Alƙur'ani. Muna so mu sa ka kai aiki da wani sashi na ayoyin Alƙur'ani. Shine ayoyin da suke maganar cewa in aka ja daga, wasu suna cewa mu ne akan gaskiya, waɗannan ma suna cewa mu ne akan gaskiya, to a ƙalubalanci juna, a cewa juna mau'idukum yawmuz zina, kuma a cewa ayyuhsharan nasu duha, a gayyato al'umma, a ba da wuri, a ba da lokaci, a ba da wuri, a ba da lokaci, a zo a kara, ba da naushi ba, ba da duka ba, ba da shuri ba, ba muntsini ba, ba zagi ba, a'a, a zo a kara da hujja da dalili. Yanzu me laifin wannan? Yanzu aka ce maka a zo ka kawo hujja, an hana ka addininka kenan? Wato addininka ba zai yiwu ban aka ce maka zo ka kawo hujja, ya zama an hana ka. In aka ce kawo hujja, wato an hana ka addini kenan?
Zan yi tambaya shine, shin yanzu dukkan al'umman musulmi sun yadda iyayen annabi na wuta? Ba ku ne kaɗai ƙungiyar ku kuka ce annabi iyayen annabi suna wuta ba? To ya
To mun ji, Masussuka, shi ma wannan ɗauke shi mana a matsayin topic. Shi ma ɗauke shi a matsayin topic, sai a zo a zauna da kai. Me yasa kake son a dinga zancen daga nesa? Me yasa kai zancen baka son sa a yi shi a yi arba, a yi zancen ido da ido? Me yasa ka fi son a yi ta zancen daga nesa? Mun ji duk abin da zaka faɗa, tara zancenka, ka adana hujjojinka, zo mu zauna da kai kan aƙidarka ta Ƙur'ani zalla, aƙidarka ta cewa duk abin da ba Ƙur'ani ba to ba addini ba ne, aƙidarka ta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da wani jawabi, bai da wata magana. Haka ya zo ya kawo Ƙur'ani, ya juya ya koma. Tunda dai kowa ya yarda cewa Ƙur'ani maganar Allah ce, kalamullah, kowa ya yarda cewa Ƙur'ani maganar Allah ce, to ina maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ko manzon Allah ma bai yi magana ba? Zo ka kare wannan aƙidar ba daga nesa ba, ba daga nesa ba. Dan ka je ka zauna ka tsara me zaka ce in ka shiga studio da kai da alarammanka wanda ya fi kama da maha, ko ba haka ba? Alarammanka da kusan maha ne, kana faɗa yana ce maka mm. Yanzu mu ba za ka yadda a shigo da mu wannan studiyon ba, kaga yadda lamarin zai kasance. Ka san dai mu ba wannan mahaɗin za mu zama ba. Ba za ka faɗa mu dinga cewa kama dai alarammanka ɗin nan da kake wahalarwa. Mu zauna da kai mana, ka faɗa ka ji abin da za mu gaya maka. Ka bar al'umma kuma ta sha kallo, al'umma ta ga abin da zai gudana, abin da zai faru. Me yasa ake kiranka zuwa ga aiki da Ƙur'ani ake ta fama da kai? Zo kai aiki da Ƙur'ani ya gagara, Masussuka. Cewa fa muka yi kawai zo kai aiki da qul fa'tu bit taurati fatluha. Zo kai mana aiki da fa'atu bit taurati fatluha in kuntum sadiqina. Kawai shine ya zama ba iya wannan alaramman da zaka dinga faɗa yana gyaɗa kai kamar ka dangare ba, shi kaɗai shi kawai kake so ya dinga halatta ko? Iya shi kake so ya dinga halatta lokacin da kake jawabi, iya wannan alaramman da ba shi da ja, duk abin da ka faɗa ya gyaɗa kai ya ce maka yayi. Ina fatan ka fahimta. Abin da nake so, abin da al'umma suke so shine yanda kake fere baki ka yi jawabi ɗin nan a gaban alarammanka, wannan mahaɗin naka, yanda kake fere baki kai jawabi a gabansa yana gyaɗa kai, zaka iya fere baki a gabanmu kai irin waɗannan jawaban? Zaka iya wannan jawaban in aka haɗu da kai aka yi ido da ido? Iya fa wannan ake tambayar ka. Kuma wannan Ƙur'ani ya zo da wannan ko Ƙur'ani bai zo da wannan ba? Ba a ƙalubalanci Yahudawa ba aka ce ku zo da littafin, ku zo a buɗe a karanta? Ga Annabi Musa me ya ce wa Fir'auna? Mau'idukum yawmuz zina. Annabi Musa shi ya ba da lokaci.
Ya ce ga time ɗin, kuma ya ce wa ayyuhsharan nasu duhan, ya ce a zo da safe da hantsi, a taru da hantsi da safe irin ƙarfe 9 zuwa 10 na safe. Kowa ya tashi, kowa yana nan, a fito a zo a taru.
Ai ba su hana ku wa'azi ba, tunda ku kun zo da aqidar da ta saba mata su.
Shi wannan mutum wai kiransa zuwa ga tattaunawa sunansa an hana shi wa'azi. In dai aka kira shi aka ce masussuka fito daga wajen wannan alaramman naka da kake jawabi yana gyaɗa kai, zo mu zauna da kai, mu in kai jawabi ba gyaɗa kai zami ba, zo ka yi jawabin naka ka ji amsar da zamu baka. Wai shi in dai aka kira shi aka kalubalance shi aka ce zo a zauna ai karan batta na hujja da dalili, zo ai zube ban ƙwarya da hujja da dalili, zo ka kare addininka a hannun malamai ta hanyar hujja da dalili, wai shi inda aka kira shi to an hana shi addini kenan. Wato in ana so a bar masussuka yayi addinin sa, kada a kalubalance shi a ce zo ka kawo hujja. Ma'ana shi zo ka kawo hujja daidai take da daga yau an hana ka addininka. Ai ba haka aka ce ba. Ai ba cewa aka yi masussuka daga yau an hana ka addininka ba. Ba wannan maganar ake ba. Magana ake ta zo ka kare addininka, zo ka yi aiki da wani sashi na ayoyin Alƙur'ani da suke nuna cewa daga cikin abin da Ƙur'ani ya zo da shi akwai ƙalubalantar duk wanda yake ja da abin da kake kai. Idan mutane suka zo suka ja da kai, kana kace kai akan gaskiya kake, sai mutane suka ja da kai, to ka ba su amsar da Ƙur'ani ya zo da ita, ka ce musu mau'idukum yawmuz zinati, ka ce musu kuma wa ayyuhsharan nasu duha, ka ba su wuri, ka ba su lokaci, ka ce musu a zo a zauna. To ya aiki da waɗannan ayoyin masussuka ya koma sai an taya ka, sai gwamnati ta shiga cikin zancen kafin gwamnati ta iya taro ka a zo a zauna a ce kawo hujja, kawo dalili. Ya aka yi lamarin ya zama haka?
Al'umman musulmi na duniya ba wanda iya yadda iyayen annabi na wuta sai masu ƙarya sunna. To ya aka sauran al'umman musulmi ba su taru suka yi ƙara ku suka ce a hana ku ba?
A'a, waye ƙara ya ce a hana wani? A Najeriya ba muke masussuka. A Najeriya muke, muna ganin Kiristoci masu cewa Allah ma guda uku ne. Ka taɓa ganin mun je mun kai ƙarar Kiristoci mun ce muna ƙarar su? Ga 'yan abin nan na 'yan haƙiƙa masu cewa kowa Allah ne. Ai ba wanda ake ƙara, ba ƙara ba ce, neman a zo a zauna ne da kai. Amma ba wanda ake ƙara a ce a hana shi. Mai ƙara mana mu ce a je a hana Kiristoci, su ba sun ce Allah uku ne. Mai ƙara mana mu ce a je a hana su addinin su. Mai ƙara mana mu ce a je a hana 'yan Tijjaniya. Baka gani yadda muke fama da 'yan Tijjaniya dare da rana? Muna faɗa da shirkarsu da kafircinsu. Ka taɓa ganin mun je mun ce gwamnati ta hana su? Ai a Najeriya ba wanda yake da ikon ya ce wa gwamnati hana mun wane, tsayar mun da wane, kada ya sake yin addininsa daga yau, a hana shi aƙidarsa. A Najeriya ai ba wannan. Baka san Najeriya ƙasa ce ba ma gujiya ba, tana tafiya akan tsarin kowa ya addininsa abin da ya ga dama ya yi. Ƙasa ce ta demokaradiyya. Ai Najeriya ita ba ruwanta da addini, ko silifas ɗinka kace zaka bautawa, ita Najeriya ta ce ba ruwanta. Maganar da ake yi, abin da aka nema a wajen Najeriya shine kawai Najeriya ta taya ka kai aiki da wasu ayoyin Alƙur'ani da ka kasa aiki da su. Shine amsa ƙalubale da amsa goron gayyata idan aka ƙalubalance ka akan abin da kake raya cewa gaskiya ne. Ka kasa aiki da Ƙur'ani irin yadda Annabi Musa ya yi, ya ce ƙala mau'idukum yawmuz zina. Ana cewa faj'al lana mau'idan, faj'al bainana wa bainaka mau'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Ana kawo Annabi Musa tayin cewa a yi zama na ƙalubale da zama na zube ban ƙwaryar hujja da dalili. Ana gaya wa Annabi Musa, sai Annabi Musa ya ce Qala maw'idukum yawmuz zina. To kaji Qur'ani. Nan take Annabi Musa ya amsa. Bai ce to yanzu kai Fir'auna so kake ka hana na addini na, na gane yanzu shi Fir'auna, kai Fir'auna take takenka shine so kake ka hana na addini na. Tunda kace min a zo a gwabza, a kawo hujja, a kawo dalili, to ni Annabi Musa na gano cewa kai Fir'auna so kake ka hana na addini na, dan haka bai kamata a hana kowa addininsa ba. Wannan jawaban na masussuka ba su ne jawaban Alƙur'ani ba, ba su ne jawaban Annabi Musa lokacin da aka nemi ya amsa ƙalubalen kawo hujja da dalili ba. Da haka masussuka yanzu abin da kawai fa ake nema a wajenka kenan. Kawai zo ka amsa mana wannan ƙalubale, zo ka kawo hujja da dalili. Kana ta gudu, kana ta gudu, ana ta fama. In aka ce zo a zauna da kai, ka ce ai Najeriya ba ta ba wa kowa yanci, bata ce a hana kowa addini ba. Yanzu zo a zauna da kai sunansa an hana ka addini.
Alarma.
Gaskiya ne.
Sannan kuma shin shi Shehu Tijjani ba malami ba ne?
Malami ne.
Malami ne, yana da littattafai, yana da almajirai, yana da al'umma, kuma ga al'umma shi nan a cikin ƙasar nan birgit, sun ma yi ku yawa. To ya aka yi ba a yi muku doka aka ce kar ku ƙara faɗin shi ba?
Suna aibata shi.
Ko ku aibata shi, ko shi ba malami ba ne? Yadda Bukhari yake malami, haka Tijjani yake malami. Cikin da Bukhari da Tijjani ba sahabi, ba annabi, ba tarihi, dukkan su malamai ne waɗanda suke da makaranta, suke da ɗalibai.
Ba mu wayarka.
To me yasa kuke aibata Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim? Shehu Ibrahim ya rubuta
To, subhanallah, mun ɗan samu ‘yar matsala. Wato, yana ƙoƙarin, kun san tun lokacin da aka sako shi a gaba, ya ga alamun cewa lallai gwamnati za ta shiga cikin wannan lamari, kuma abin da gwamnati za ta nema a wajensa shine ya zo ya amsa ƙalubale. Ya zo ya amsa ƙalubale na yin zama, zaman kawo hujja da dalili. To kun ji abin da Masussuka yake tsoro. Shi tashin hankalinsa da tsoronsa shine a ce zo ka kawo hujja, zo ka kawo dalili. Domin zo ka kawo hujja, zo ka kawo dalili a wajen Masussuka daidai yake da an hana shi addininsa. Shi sunan wannan an hana shi addininsa. To sai yake ƙoƙarin neman atifa ta 'yan ɗariƙa. Kun san shi Masussuka tunda aka sako shi a kwana sai yake ganin ba shi da mafita sama da ya ƙawance da 'yan ɗariƙa. Sama da ya ƙawance da 'yan ɗariƙa, yana tunanin in ya ƙawance da 'yan ɗariƙa to za a samu sauƙi. Wannan wato bala'i da ya tsinci kansa na cewa sai ya amsa zaman kawo hujja da dalili, yana ganin 'yan ɗariƙa za su iya ƙwatarsa. Shi yasa yake buga wannan misalin. Wai Shehu Tijjani, ka ga Masussuka ba kai ɗan abin nan ɗan Tatsina ba. Haɗo da 'yan Tijjaniya ɗin da kake gayyatowa, kake ganin za su tare ka ko za su baka mafaka. Haɗo da su, ka haɗo da shehunan nasu, a taso Shehu Tijjanin, a taso Inyas. Duk ku zo ku amsa zaman ƙalubale da hujja da dalili. Shine kawai abin da muke nema wajen ku. Amma ba wanda ya ce a gwamnati ta hana ku, saboda babu wata doka da za ta hana ku Tijjaniya, babu wata doka da za ta hana Tatsine, babu wata doka da za ta hana duk wani mushriki ya shirka a Najeriya, babu wata doka da za ta hana duk wani arne ya kafirci a Najeriya, babu wannan dokar. Amma ita gwamnati za ta iya kiranka ta ce zo ka amsa zama na tattaunawa da kawo hujja da dalili. Tunda ka jingina kanka zuwa ga addinin Musulunci, to shugabanni, gwamna, shugaban ƙasa, 'yan majalisa, wane ne, duk wani mai mulki zai iya taso ƙeyarka ya kawo ka a tattauna da kai, a ce kawo hujjojinka akan abin da kake faɗa, mu ma mu kawo hujjojinmu akan abin da muke faɗa, ba don kowa ba sai don al'umma. Saboda al'umma za ta amfana da wannan zaman, mutane suna buƙatar a yi wannan zaman. Jama'a, kuna buƙatar a yi zama da Masussuka ko ba kwa buƙata? Sannan kuna ganin wannan gayyata da ake wa Masussuka cewa ya amsa a yi zama da shi, kun yadda da abin da Masussuka yake faɗa cewa wannan gayyata sunanta ana ƙoƙarin hana shi addininsa?
Cewa in dai ya amsa wannan gayyata to an hana shi addininsa kenan, ko in dai aka gayyace shi amsa ƙalubale to an hana shi kenan, an hana shi ‘yancinsa na ɗan ƙasa ya yi abin da ya ga dama na shirka da kafirci da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Kuma yana da almajirai sun fi adadin yawan ku a Najeriya. Ya ba su ƙara ku suka ce ka ku ƙara faɗin sunan shi ba.
A'a, mu fa ba mu hana ka faɗin sunan kowa ba. Abin da kawai muke nema Masussuka shine zo ka amsa wannan ƙalubale ai zama da kai. Al'umma suna buƙatar su ganka ba a gaban mahaɗin nan naka ba, ba a gaban alarammanka da kawai kake magana yana gyaɗa kai ba. Al'umma suna buƙatar su ga ka sake maimaita irin jawaban da kake yi a gaban alarammanka mai gyaɗa maka kai. Ana buƙatar a ga ka maimaita irin waɗannan jawaban a gaban malamai. Jama'a suna so su ganka a gaban malamai ka maimaita irin jawaban da kake yi a studio ku biyu, kai da alarammanka, kana yi yana gyaɗa kai, kana jawabi yana gyaɗa kai. To al'umma suna so su ganka ka zo ka fito kai waɗannan jawaban a gaban al'umma, ba wai iya gaban alarammanka ba, ba iya gaban alarammanka ba.
Hai, ba ku san da wanda kuke wannan abun ba fa. Wallahi tallahi ba ku sani ba. Kuna da ganin hoto zanne kawai ina magana, wallahi ba ku san da wanda kuke magana nan ba. Allah nake gaya muku.
To yanzu mu muna so mu san da wa muke magana. Muna so mu san wane ne kai. Yanzu zaka iya fitowa ka haɗu da mu don ka nuna mana wane ne kai, ko ba haka ba? Don mu gane wane ne kai, zaka fito daga wajen shi wannan alaramman naka mai ziga ka yana gyaɗa kai. Zaka iya fitowa a yi arba da kai, a shirya zama da kai na hujja da dalili don mu gane wane ne kai, ko ba haka ba? Amma daga nesa ta ya za mu gane wane ne kai? Ko ba haka ba Masussuka? Sai fa mun sai data sannan muke ganin ka. In mutum ba shi da data ba zai ganka ba. To yanzu ta ya za mu gane wane ne kai? Muna so mu san wane ne kai mana. Haba Masussuka, muna so mana. Wannan duk barazanar da kake yi, ai muna so mana mu gane kai ɗin fa ba kan wallasa ba ce. To amma haka mai da kin haka ƙwarin ne suke da wannan. Wato abin da muke so shine ka fito Masussuka a wannan tattaunawar da kai. Ka fito a wannan tattaunawar, mu ma wallahi mun ƙagu mu gane wane ne kai. Wallahi mun ƙagu mu gane. Ba wai daga can ka dinga abin nan kana ɗaga yatsa kana barazana ba. A'a, fitowa za ka yi, me na wani barazana? Ai ba sai ka yi barazana ba, duk mu duk duniya ana buƙatar a san wane ne kai. Ana buƙatar a san waye kai, fito kawai.
Tambayar da nake muku, shin wai Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ba malamai ba ne?
Malamai ne.
Wai sai ya tattaro da 'yan ɗariƙa, da 'yan ɗariƙa su taya shi. Kai amma 'yan ɗariƙa gaskiya wannan shaida da Masussuka ya muku, raina muku wayo ɗin da Masussuka ya yi ya isa. Wai Masussuka ya gane ku ne wawayen da zai iya taro ku idan ya shiga cikin irin wannan rikicin ku taya shi. Wai sai ya nuna muku cewa an taɓa shehunanku don ku ba shi goyon baya.
Sun fi ku yawan ɗalibai a ƙasar nan, amma a masallatan ku gashi nan kuna faɗin aibin su. Dan mi su ƴan Tijjaniya ba su je suka yi ƙara ku suka ce ku ƙara faɗin sunan su ba?
A'a, ‘yan Tijjaniya muna roƙonku saboda girman Allah ku je ku yi ƙarar mu ku ce kuna neman zama da mu. Ka gane Masussuka? ‘Yan Tijjaniya muna haɗa ku da girman Allah idan kun san girman Allah ɗin. Muna haɗa ku da girman Allah kada ku bari gari ya waye ba ku yi ƙarar mu a wajen gwamnati kun ce kuna neman zama da mu ba. Ka tambayi ‘yan Tijjaniyar mana. In kai mahaukaci ne ka tambayi ‘yan Tijjaniyar. Su ‘yan Tijjaniya ai neman tsari suke, ko hanya ba sa nema ta haɗa mu. Su ‘yan Tijjaniya ɗin ka je ka tambaye su, su ai ba sa son mu haɗu. Mu ba hana su addini muka yi ba, mu cewa muka yi kawai a haɗa mu. Ka gane? Neman kawai wanda zai iya haɗa mu a zauna a tattauna muki. Ka gane ba hana ka muka yi ba. Ka fito ne kawai a tattauna da kai maimakon ka dinga zara ido kusa da wato alaramman ka yana gyaɗa maka kai, me yasa ba za ka iya fitowa ba ne Masussuka? Me dalili?
Ko ba a masallatai kuke zuwa? Bukhari da Muslim dukkan Malamai ne suka rubuta waɗannan littattafan, ba sahabi ciki, ba annabi. To ya aka ku kuke ambata Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, sannan ba a yi muku doka ba?
Wai dole sai ya nuna wa 'yan ɗariƙa cewa ya shiga musu faɗa, saboda ya san 'yan ɗariƙa wawaye ne. Ku gane me yake nufi? Ya san cikakkun wawaye su ne 'yan ɗariƙa, to sai ya nuna cewa ya shigar wa 'yan ɗariƙa faɗa don su ma su shigan masa. Ya san 'yan ɗariƙa su ne wawaye na ƙarshe. In kana neman marasa tunani, marasa hankali, su ne 'yan Tijjaniya, 'yan ɗariƙa. To shine yake nuna musu cewa kama yana kare shehunansu, don me yasa kuma kuka soki Shehu Tijjani? Ya san 'yan ɗariƙa ba tunani ne da su ba, sai su taya shi, sai su koma gefensa, su koma ɓangarensa.
Kuma nan kuka hana wani naku.
Kai fa ba wanda ya hana ka fa masussuka, ba wanda ya hana ka ka zagi wanda ka ga dama, ka soki wanda ka ga dama. Abinda kawai muke buƙata wajen ka, zo ka amsa mana zama. Ka gane? Wai da wanne yare za mu yi ma jawabi? Zo ka amsa mana zama, mu ba hana ka addinin ka muka yi ba, amma zo ka amsa zama, shikenan fa.
Idan doka ce, to ya kamata kawai a jajen layi ya zama cewa kada wani mai wata aƙida, duk wani mai ƙarya suna kai ya ƙara ɗauko littafin wata aƙida ya ce zai kawo hujja da shi.
A'a, wannan wani shirme ne, wannan wani shirme ne. Waye hana ka ɗauko wani littafi? Waye hana ka ɗauko littafi ka kafa hujja da shi? Mu abin da muke so shine a ɗauko Bukhari, ka ɗauko Bukhari ɗin, ka ɗauko Muslim, ka ɗauko As-Sunan al-Arba'a, ka ɗauko Musnad na Imamu Ahmad, ka ɗauko duk wani littafi da aka rubuta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki. Mu abin da muke so ka je ka ɗauko ɗin, amma ba ka zo ka karanta kai da alaramman ka mai gyaɗa maka kai ba. Je ka ɗauko Bukhari ɗin, ka zo ka yadda mu zauna mai ido biyu da kai, ka karanta Bukhari ɗin a gabanmu, ka ce ya ci karo da Ƙur'ani. To ai anan ne ka cika namiji. Amma ba haka ba, ai har yanzu mutane ba za su yadda cewa wai kai wani jarumi ne ka zo kana da wata da'awa ba. Ka gane? Ai jarumta guda ɗaya da za ka yi yanzu a faɗin duniya shine zo ka ɗauko Bukhari da Muslim, ba kai da alaramman ka mai gyaɗa maka kai ba, ka ce malamai su zo a zauna, za ka bayyana cewa Bukhari ya ci karo da Alƙur'ani. Ɗauko mana hadisan da suka ci karo da Ƙur'ani mana ka karanta, amma a gaban idan malamai. Shi ne fa abin da kawai ake nema a wajenka. Waye hana ka? Waye hana ka karanta Bukhari? Waye hana ka?
Na farko, a yi maku doka kar ku ƙara ɗaukar littafi na Tijjaniya ko na Ƙadiriya ko Bible na Kiristoci, kar ku ƙara ɗaukowa ku ce za ku kawo wata hujja wurin. Ya zama
A'a, ai ba maganar kar a ƙara ɗaukowa ake ba. Kai ma ba wanda ya ce kar ka ƙara ɗauko littafin da kaga dama. Wa zai hana ka? Ga littattafan nan ana sayarwa ko ina, ana bugawa ana sayarwa. Ɗauko ka karanta, amma ba kai da maha ba. Ka gane abin da muke nufi? Ba kai da mahaɗin nan naka ba. Shine fa kawai mu abin da muke nufi. Je ka ɗauko Bukhari ka zo ka karanta shi a gaban malamai, ka kuma bayyana cewa ya ci karo da Alƙur'ani. Shikenan. Shikenan iya buƙatar mu. Za ka iya amsa wannan? Su kansu 'yan Tijjaniya ai ba su taɓa cewa wai a daina ɗauko littattafan shehunan su ana karantawa ba. Wanda ya taɓa faɗin wannan maganar wancan ne, wancan sakaran ne, ɗan gidan Ɗahiru Bauchi. Ɗan gidan Ɗahiru Bauchi ne ya taɓa fitowa ya ce kada a sake karanta musu littattafansu. To sai muka nuna masa kuma ai Shehu Tijjani karan kansa, shi mai Tijjaniyar gaba ɗaya, shi ya ba da damar a ɗebo littattafansu a karanta. Ya ce in an karanta ma kuma a auna da shari'a. To ka gani, da haka babu wanda yake da wata doka ta cewa ya wallafa littafi kuma ba za a karanta ba. Bukhari ya rubuta Bukhari dan a karanta, Muslim ya rubuta Sahihu Muslim dan a karanta. Duk wani littafi an rubuta shi dan a karanta, ba wani littafi da aka hana doka aka ce kar a karanta. Amma zo ka karanta shi a gaban malamai shine kawai fa abin da ake nema kai a wajenka. Kai kuma ka ce a gaban maha kawai zaka dinga karantawa. Ka gane masussuka? Ana neman ka zo ka karanta shi a gaban malamai, kai kuma a gaban mahaɗinka kawai kake so ka dinga karantawa. Ka karanta abin da kaga dama ka ce ya ci karo da Ƙur'ani, maha kuma ya gyaɗa kai, shikenan.
Tun daga waɗanda suka Da Salatul Fati birgin ƙasar nan suna ta yi. To ai muku doka, ka ku ƙara aibata ta.
A'a, ba wata doka, ba dokar, kai ma ba za a yi maka doka ba, amma zo ka aibata abin da kake aibatawa ɗin, zo ka aibata a gaban malamai. Jama'a, maganar nan ta fito fili ko bata fito fili ba? Magana ta fito fili. To jama'a, mu je abu na gaba. Abu na gaba shine, wato ku saurari wannan.
Ɗauko Bible, ba ni ruwan bagaja shi ma. Ɗauko ruwan bagaja, duk masu karatun Hausa. Kai, ku saurara. Nan ruwan bagaja ne, nan Bible ne, nan kuma Sahihul Bukhari ne. Akwai abin da duniya nake so ta gane, ni Yahaya Masussuka, ba wai cikin hadisi ba, ko cikin Bible ko ruwan bagaja na ga magana. In dai magana ba ta ƙaryata ayar Qur'ani ba, sannan kuma ba ta ci mutuncin manzon Allah ba, sannan ba ta kawo ta'addanci ba, ita wannan magana bani mangarinta.
Gaskiya ne.
Kar ku manta da wanda kuke magana, Yahaya Masussuka ne fa tun kafin mu fara.
To, jama'a, wannan ɗaya daga cikin bayanansa ne da ya yi, wanda suke nuna saukarsa daga kan maganar Ƙur'ani zalla. Yana cewa Ƙur'ani zalla, Ƙur'ani zalla, ya tara alarammomi, yana bayanin cewa shi duk abin da ba Ƙur'ani ba to bai yarda da shi ba, Ƙur'ani zalla. Zalla ɗin nan kalma ce ta Hausa wacce duk Bahaushe in aka faɗe ta ya san me ake nufi. Zalla shine wato iya Ƙur'ani ɗin nan shine abin da suka yarda da shi. Duk abin da ba Ƙur'ani ba to abin ƙaryatawa ne, abin nisanta ne. To amma abin mamaki, sai ga Masussuka ya fito yana cewa har ruwan bagaja ma, da ruwan bagaja da Bible, ya ce in dai babu ta'addanci, babu kaza, babu kaza, to shi ba shi da matsala da wannan abin da littattafan suka ƙunsa. To da ka ce Ƙur'ani zalla, ashe har da ruwan bagaja ma kuma da ka ce wa mutane zalla? Ai da farko da kace Ƙur'ani zalla ɗin, ai an ɗauka da gaske ɗin Ƙur'ani zalla kake nufi. Ashe ma kai ka ma yadda ma da Ƙur'ani ruwan bagaja, kai ka yadda da Ƙur'ani tare da Bible ma. Bible, littafin da yake ƙarerayi, abin nan Kiristoci sun canja maganar Allah, sun rubuta abin da suka ga dama a ciki. Kaga wannan da akwai abin mamaki. Kaga wannan ka rusa wa mutane wato abin da ka jima kana ƙoƙarin kafawa. Ka zo da kanka yanzu ka rusa. Kana ta ce musu Ƙur'ani zalla, Ƙur'ani zalla, Ƙur'ani zalla, kuma kwatsam sai ga ka da ruwan bagaja. Ka ce baka da matsala ma da ruwan bagaja in dai bai ce ai ta'addanci ba. Baka da matsala da Bible. To ina batun Ƙur'ani zalla? Shine tambayar mu. Ina maganar Ƙur'ani zalla yanzu gashi kana ƙoƙarin tabbatar da Ƙur'ani ruwan bagaja. Yanzu Ƙur'ani ruwan bagaja fa kake tabbatarwa. Wai a miƙo masa ruwan bagaja, a miƙo Bible, a miƙo Bukhari. To kaga da ai ka yaudari mutane, ai da cewa kai Ƙur'ani zalla. Duk abin da ba Ƙur'ani ba ya zama ta'addanci ko ba ya zama ta'addanci ba, kai baka yadda da shi ba. Saboda kai kana kan aƙidar Ƙur'ani zalla. To yanzu kuma ka sauka kenan daga Ƙur'ani zalla har ma kana da Ƙur'ani ruwan bagaja. Yaya abin yake? Ku sake jin wannan batun.
Wanda muke so duk musulmin duniya su shaida, da musulmi da waɗanda ba musulmi, kowa da kowa. Wato duk takaddama da ake ta yi gabaki ɗaya akan hadisai. Alarma, duk hadisi wanda abubuwa guda uku nan ya zo da su, wannan hadisin ni har abadan duniya ba ni ba shi. Farko, a samu hadisi Ya taɓa mutuncin manzon Allah.
Gaskiya ne.
Ko hadisi ya zo da ta'addanci, ko hadisi ya ƙaryata wata aya. To duk hadisin da ya ɗaya daga cikin uku na, wallahi har abada wannan hadisin ba ni ba shi. A ce hadisi ya zo da ta'addanci ko ya ƙaryata aya ko ya ci mutuncin manzon Allah. Amma duk hadisin da ya zama da ya zo shi hana ta'addanci ya ko ya gaskata Alƙur'ani ko ya yabo ga annabi. To shi hadisin ko nazari nake cikin hadisai ina bincika littafi, in na tadda shi ma ni sai na mai jinjina. Wallahi hasara mai nake sannan in wuce.
Gaskiya ne.
Saboda
To, Masussuka ya bayyana hadisan da yake da matsala da su, ya ce hadisan da yake musu kallon suna kira zuwa ga ta'addanci, ko kuma hadisan da yake yana musu kallon sun taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce waɗannan hadisai guda uku ko nau'i uku su ne yake da matsala da su. Amma in dai hadisi ya kira zuwa ga zaman lafiya, ko ya tabbatar da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya gasgata Alƙur'ani, ya ce in ya zo ya ga hadisin ma sai ya tsaya ya sara masa, ya jinjina masa. To yanzu wannan ya sauka daga Ƙur'ani zalla ko bai sauka daga Ƙur'ani zalla ba? Jama'a, tambaya nake yi. Wannan bayanan sun nuna sauka daga Ƙur'ani zalla ko ba su nuna sauka daga Ƙur'ani zalla ba? Kaga Masussuka ya fito ƙarara ya nuna wa duniya cewa ya sauka daga Ƙur'ani zalla. Ya sauka daga Ƙur'ani zalla. Sai dai kawai hadisan da yake musu kallon sun yi kira zuwa ga ta'addanci, ko hadisan da yake musu kallon sun taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko hadisan da yake musu kallon sun ci karo da Alƙur'ani gwargwadon gurguwar fahimtarsa. To waɗannan su ne hadisan da yake taɓawa yake suka. To kaga waɗannan hadisan muka ɗauko su muka warware masa, muka yi masa cikakken bayani cewa babu cin karo tsakaninsu da Alƙur'ani, kuma babu wani hadisi da yake kira zuwa ga ta'addanci. Muka bayyana masa cewa babu kuma wani hadisi da ya inganta ya fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake taɓa darajar manzon Allah. To kaga shikenan an warware ita ma wannan matsalar. Kaga shikenan ita ma wannan matsalar an warware ta, an wuce wurin. Kaga anan dai abin da muke so mu tabbatar, Masussuka ya sauka daga Qur'ani zalla ko bai sauka ba? Masussuka ya sauka daga Qur'ani zalla. Masussuka ya sauka daga Qur'ani zalla. Babu shakka Masussuka ya sauka daga Qur'ani zalla gwargwadon waɗannan jawabai nasa.
Duk abin da zai kawo maka zaman lafiya ya zama an yabi manzon Allah, ina ruwanka da ka yaƙe shi? Abu ne wanda duk musulunci abin da ake nema, musulunci bai cika dole.
To, hadisan da suka zo suna yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Masussuka ba ruwansa da su, ba zai yaƙe su ba. Kaga kenan maganar Qur'ani zalla ta ƙare. Masussuka yayi bayanin saukarsa daga kan maganar Qur'ani zalla. To yanzu abin da ya rage shine Masussuka ka amsa wannan gayyata da gwamnati take maka, ka fito ka ɗebo hujjojinka, Bukhari ɗin da Muslim ɗin da Bible ɗin da ruwan bagaja ɗin, ka fito ka zo a yi ido biyu da kai, maimakon wannan ɓuya da kake yi daga kai sai alarammanka mai gyaɗa maka kai. Ka fito ka baro wannan Alaramma naka mai gyaɗa maka kai, ka zo ka amsa wannan gayyata da aka sa ka a gaba ake neman ka amsa. Wannan zai taimaka wa al'umma sosai wajen fahimtar inda aka dosa, kuma al'ummar duniya da a inda suke, duk inda Bahaushe yake wanda yake jin Hausa, wallahi tallahi mutane suna da ƙishirwar su ga cewa Masussuka ka amsa wannan gayyata da muke maka. Mutane suna da wannan ƙishirwa sosai da sosai, kuma a ƙarƙashin wannan mutane suna sa rai cewa za su fahimci wasu abubuwa masu mahimmancin gaske. Mutane suna sa rai cewa za su fahimci abubuwa da yawa masu mahimmanci. To da haka babu laifi, babu laifi A ƴan uwa, saboda ƴar wannan matsala ta yankewar ba gashi ba wutan NEPA, gashi sola ma ta ɗauke saboda yau Juma'a. To ina so a yi min afuwa, zan ɗaga wannan karatun zuwa lokaci na gaba, amma kafin rufe zan ba da damar kiraye-kirayen waya kawai, sai a yi mana afuwa. Za ku ji ni lokaci na gaba. Mai yiwuwa ma lokaci na gaba za ku tsince ni ne ina cika muku wannan alkawari da na taɓa yi a nan. Alkawari na cewa za ku ji ni a jihar Katsina, za ku ji ni kuma a Dutsen Ma. To wannan alkawari lokaci yayi da zan cika wannan alkawari. Za mu kwashi hujjojinmu da dalilanmu, za mu tsallaka jihar Katsina, za mu buƙaci haɗuwa da Masussuka. Duk ba don komai za mu yi wannan ba, mun san yana gudun wannan zama, ko mun san wato yana tsoron wannan magana. To amma za mu yi ta don mu sake tabbatar muku ku al'umma. Za mu yi haka ne saboda ku, saboda al'umma ta ƙara gasgata cewa lallai wannan mutum babu shakka shi kansa ya san wato babu gaskiya tare da shi, kuma abubuwan da yake faɗa ba zai iya faɗar su ba sai a gaban wannan alaramma nasa mai gyaɗa masa kai. Amma in ka ɗauke wannan alaramma nasa da yake zaune yake gyaɗa masa kai, babu inda Masussuka zai iya fitowa ya faɗi irin waɗannan maganganu da yake faɗa social media. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Sheikh, Allah ya kara lafiya, barka da yamma.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana? Assalamu alaikum, da wa muke magana?
Sunana Adam Haladu.
Mala Adam, muna maraba da kai, bismillah.
Sheikh, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya kara lafiya.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Wato abin da nake so dan faɗa shine duk bawan Allah zindiki wanda yake karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, raddi a raddinsa na ilimi na hujja wa a buɗe Qur'ani, da Qur'anin za a yi mai tahaddi. Saboda Sheikh, babu abin da ya ban mamaki, idan wannan zindiki ya tashi zaka ji ya kira sunan wannan malami ya zaga, ya kira sunan wannan malami ya ci mutuncinsa. Wallahi abin ya faranta min rai da naga ya zo zai yi maka raddi amma sai ya kasa. Ya zo zai yi raddin sai Allah ya hane shi, ya ji tsoro saboda ya san ba wanda yake tarwatsa zindiƙancinsa babu barkatin Najeriya gaba ɗaya. Kuma ina fata insha Allah.
Jazakallah khairan, jazakallah khairan. Ai ni abin da na so a ce ya bada amsa. Na so a ce ya bada amsa kan wannan maganar tawa, saboda maganar magana ce da mutane suke so su ji wacce irin amsa zai bayar akan wannan maganar. Magana ce mai muhimmanci gaske, cewa ayoyin Qur'ani idan za mu ce za mu fahimce su ba tare da hadisan manzon Allah ba, za a ba wa mutane ayoyin Qur'ani su yi musu fassarar da suka ga dama. To gaskiya da an samu ta'addanci, da an samu ta'addanci a duniya. Inda za a ba wa musulmi Qur'ani a ce kowa ya ɗebi ayoyin ya fassara su yanda ya ga dama, ba tare da ya koma cewa wacce irin fassara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa ayoyin ba, ya manzon Allah ya karantar da mu ma'anonin ayoyin. In za a yi haka to ta'addanci ne kawai za a kafa, saboda kowa zai iya ɗebo ayoyi, wannan ya ce ai Allah ya ce qatilul ladhina la yu'minuna billahi, duk inda ya ga arne sai ya haushi da sara, ko kuma ya ayyuhal ladhina amanu qatilul ladhina yalunakum minal kuffari, shikenan. Da haka ƙaryar da kake wa wato kiristoci, Wannan zaman lafiya shine wato fassara Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ni abin da na so kenan, na so a ce ya bani amsa akan maganar. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai malam.
Allah, kana magana da Abubakar Usman daga garin Hadeja.
Malam Abubakar, muna maraba da kai sosai.
Wato malam, shi ba masussuka matsoraci ne.
Babu shakka ya bayyana.
Kuma masussuka followers yake nema. Kowane irin hadisi ya samu followers. Muna so a yi zaman tsaye da shi, gaskiyar magana. Kuma na samu labari ahli sunna na jihar Katsina sun kai kararsa wajen sakataren gwamnati. Kuma insha Allah akwai sa ran kan cewa za a ci tsayar da shi. Insha Allah duk guje-gujensa da boye-boyensa da yake, Allah da zai an ci tsayar da shi.
Eh, biiznillah haka zai faru insha Allah. Saboda shi abin da yake ƙoƙarin nuna wa mutane cewa wai za a hana shi addininsa, wai an hana shi da'awa.
Eh, abin da yake faɗa. Ai kuma ita Najeriya ai ban magujiyar ƙasa ce kamar yadda kace malam, ba wanda zai hana wani addini. Kawai ya zo ya kare hujjojinsa da yake magana a kai. Wannan shine kawai.
To Allah ya datar da mu. Jazakallahu khairan, barakallahu fik. Wato wannan akwai abubuwa da muke so za mu karanta, to amma wannan rashin wutan NEPA ɗin ya sa dole sai dai mu yi haƙuri mu sa lokaci na gaba. To ina fatan jama'a za su yi mana afuwa insha Allah. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.